Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Na ji daɗi da ka amince za ka aure ni, gaskiya ba ƙaramin farin ciki ne.
A'a, ai ba wani abu. Dama dai fahimtar juna ake nema, kuma na tsaya ne nazari na ga cewa mun fahimci junanmu, to shi yasa na amince.
To shi kenan, ba abin da zan ce maka sai dan ce maka Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi da ka yarda ka amince.
Ah, na gode. Amin, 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 amin.
Sai dai fa da wata sharaɗi.
Sharaɗi kuma? Akwai sharaɗi a soyayya?
Eh to, a wannan soyayyar kan akwai. Sharaɗin shine idan har ka yarda ka amince za ka aure ni, sai ka koma gida ka saki matarka ta gida.
Zainab,
Na'am.
me yake cewa?
Baka ji abin da na ce ba ne? Na ce sai ka koma gida ka saki matarka na gida tukunna auren mu zai yi ni da kai. Domin ba na zama da kishiya, ba zan taɓa zama da kishiya.
Amma Zainab, kin san wace ce matata kuwa? Kin san shekarun da na da ita? Kin san irin zaman haƙurin da ta yi ni? Kin yi san irin san da nake mata, san da take min? Kar ki manta cewa kika yi da ni ba kin daɗe ba ki ga mace mai haƙuri mai hankali irin matata ba. Yanzu a kanki saboda zan aure ki sai in koma in sake ta? Zainab, ba zai yiwu ba, ba zan iya ba.
To shikenan, wannan dai zaɓi na baka. Arziki na kiranka, siya na kore ka, zaɓi ya rage gare ka. In ka yarda ka amince na baka lokaci ka yi tunani. Shikenan, sai an jima.
Gaskiya ban ji daɗin wannan ɗanyen hukunci da ka yanke ba. Ya aka yi da hankalinka da tunaninka za ka yanke wannan ɗanyen?
A ya zama wajibi ne in yanke wannan hukunci. A ce matana ta sunna, matana ta sunna, in dawo daga ofis in zo in tarar da ita da wani gardi a cikin gida. Haba, kai kanka ya kamata ka duba wannan abu.
Ita Khadija me ta ce ma a kai?
Ban tsaya na saurari wata kalmar magana daga gare ta ba, saboda baya da amfani a gare ni gaba ɗaya.
Ai kaji, shi yasa aka ce ba a son yanke hukunci cikin fushi. Inda ka tsaya ka nutsu ka nutsu ka ji abin da za ta gaya maka, ba mamaki ku samu fuskantar juna. Amma ya za ka yanke hukunci cikin fushi?
Abin da ido na ya gane ne, shi sa na ga ba zan iya haƙuri ba. Dole ne iya hukuncin da zan yanke kenan. Ko kai ne a tunanina ba za ka iya yanke wani hukuncin da ya wuce wannan.
Ai dalilin da yasa aka ce ba a son yanke hukunci cikin fushi, inda ka tsaya ka nutsu ka tambaye ta ya aka yi hannun haka abu ya faru, me bi abin da za ta iya gaya ma sai ga kun samu fuskantar juna. To amma da yake abu ne na hukunci, kuma ka riga ka yi wa kanka hukunci ba tare da shawara ba, kuma ka riga ka sake ta, to ka ga babu a yadda za a yi, sai dai haƙuri. Allah ya kiyaye gaba. Amma ni dai gaskiya ban ji daɗin faruwar haka ba.
To gaskiya na riga na yanke hukunci, saboda gaskiya ba zan iya zama da matar da ina zama da ita zuciya ɗaya ba, tana zama da ni da wani manufa daban. A ce in dawo ina alfahari da ita a dukkanin inda na shiga, saboda iyayenta sun ba ta tarbiyya na gari. Dukkanin inda na shiga abin alfahari na ne, in dawo in tarar da kuskure a cikin gidana ban ɗauka ba.
Allah ya kiyaye.
To shi kenan. Ina ga zan wuce.
Ok, to shikenan. Sai na shigo gidan. Aha, yawa.
Nazifi, wai me ke faruwa ne kwana biyun nan? Duk na rasa gane kanka. Nazifi, magana fa nake.
Ke! Kake ne ki raina min wayo mana. Kin dame ni. Kin takura wa rayuwata. Kin musguna min. Ko dole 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 ne sai na yi magana ne?
Nazifi, yanzu da hankalinka kake gaya min wannan magana?
So ɗaukar mahaukaci kike min kenan, ban da hankali ko? To bagwarin nan ko kuma yanzu in kakkarya ki. Bagwarin nan ko yanzu in kakkarya ki.
Kina ji? Ki ma je kawai. Na sauƙi. Na saki ki. Saki. Da fatan kin gane.
Yanzu Nazifi ni zai wa haka. Yanzu Nazifi ni zai wa irin wannan cin mutuncin. Ni ko ne ma Nazifi zai mun haka.
Babu abin da ka mishi. Kawai iskanci ne na ɗan yau. Ita ko wannan yarinya ne sai ba sawa ba fitarwa. Eh? Amma babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ƙara mana haƙuri. Ita kuma Allah ya ƙara mata dangana.
Ni abin da yake bani mamaki Ramatu, yarinyar nan me za ta yi masa har ya mata saki uku? Saki uku a lokaci ɗaya? Me ya yi zafi haka?
Yau an yi baka gaya ma saki uku ba ne. Kaga gabaki ɗaya babu gyara.
Saki uku ya mata.
Hanyar da ibin ma ba za ta bi shi ba. Ka gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna.
Wallahi a iya sani na dai na san yarinyar nan irin tarbiyyar da muka mata. Yarinya ce ba mai fitina kada dai a ce mun suna mu. Amma kuma shi ma Nazifin sai da na fuskance ba mai rigima ba da yasa aura masa yarinyar nan. Amma me ta yi masa? Me ta yi masa haka?
Rabu da ɗan yau, rabu da ɗan yau, rabu da ɗan yau. Rabu da ɗan yau, ba gashi ba ya aikata? Yanzu an san zai yi? Shikenan.
Ka duba ka ga ɗan adam butulu irin taimakon da muka masa ba abin da ba masa ba yadda ka san da hakan ɗauki yaron nan riƙe shi ba bambanci da shi da yarinyar nan amma da abin da ya saka min kenan ko to ba za ka ji in ne zaluntar yarinyar ne in Allah ya yarda Allah sai ya saka mata.
Da ikon Allah, da ikon Allah.
Shikenan shiga ni ba zan je nemo abin da zan ci.
Ki haƙuri. Ki haƙuri, me ya na ɗauko jakan leda saki uku.
Ai albishirin.
Ko da fari tas ma kuwa.
To, na saki matata saboda
Ka me?
na saki matata saboda ke. Gwarai.
Ka saki matarka?
Eh.
Duk irin labarin matarka da kake bani da irin son ka da haƙurin da take yi da kai, amma ka rasa wacce zaka saka sai ita?
Saboda alƙawarin da muka yi in sake ta in aure ki.
Haba Malam Nazifi, ai ni dalilin da yasa na ce sai ka saki matarka tukunna na aure ka, na yi dan na gwada halin ka ne daga shin kana da amana ko kuma baka da shi. Sai gashi ka nuna min halin maza. Idan na ga kana da amana na haɗa ka da mahaifina ya ɗauke ka aiki a ofis ɗin shi, amma na ga baka da amana.
Ban gane ba. Wai kina yi ne don ki dinga yi min wasa ne a'a koko da gaske kike magana a cikin zuciyarki?
Ban gane wasa ba, yaushe muka fara yar wasa tsakanin ni da kai? Kaga, kalli can, me ka gani? To, wancan shine mijin da zan aura domin kai ka san ni ba sararka bace ba. Kar mu tsaya muna ɓata lokaci, sai an jima.
Wa ke sallama ne?
Na wuni.
Me ya kawo ka gidana? Rashin mutunci da wulakanci da cin zarafin da kamun kuma shine suka biyo na hannun gida ka yi mun? To ina sauraron ka, gaya min abin da yake tafe da kai.
Wallahi babu, ba wani abu ne kan ba illa in baka haƙuri akan abin da ya faru a baya. Wallahi ba laifi na ba ne, sharrin shirin ne. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, kai Allah.
Kai malam da Allah saurara ka ji. Me haɗina da kai? Menene haɗin danga da garahunu? Alaƙar Ta haɗa mu da kai, igiyar auren da ta haɗa mu da kai babu gaira babu ɗan dalili, ka sa igiya, ka sa wuka, ka yanke ta. Wannan yariyar ka tana sare da kanka, tana da manema masu kuɗi, tana da masu santa wanda suke da ilimi, amma duk na hana ta na baka domin tana son ka saboda ganin girman darajar mahaifanka. Amma dubu da irin mutuncin da cin mutuncin da ka saka min.
Dan Allah dan Annabi baba kai haƙuri.
Babu maganar haƙuri a cikin mai wani irin haƙuri za a yi saki uku.
To
Wallahi cin mutuncin da kamun kana ji ko?
baba dan Allah zan iya ganin ta yanzu.
Ka saurare ni, ba za ka ganta ba. Cin mutuncin da kamun da wulakancin da kamun, wallahi ka ci daraja abu guda biyu. Na farko Allah ya ka dan adam, na biyu kuma Allah ya ka musulmi. Wallahi da sa ne kai yau kwantar da kai zan sa ka in yanka. Kana ji na ko? Kuma kai din ma ba na minti biyu. Ina yake?
Duk wannan tunani kina cikin wani hali mai muni? Haba ni sai ba. Gudun da nake yi kar ki zo ki samu wani ciwon. Ki dinga yin haƙuri. Gani yake yi ya ɓata miki kansa ya ɓatawa. Ni sai ba. Ki yi haƙuri kin ji? Ki sanyaya zuciyarki wata rana sai labari.
Shashi banza ta shi kowa kawai. Wai wannan yaron ne da ya kwance mun zane a kasuwa ya biyo ni har gida zai daura. Ni na a wannan rashin mutuncin. To wallahi baka isa ba a gidana ba. Da ka tsaya ba ka tsaya mana.
A zuwa yayi?
Eh, zuwa yayi.
Kaga halin da take ciki.
Na gani. Ina za ki je?
Dawo. Dawo. Dawo nan mara zuciya.
Ina za ki je? Kai billahi lazi ki kiyaye ni.
Zauna nan.
Zan ɗauko dori na mai baki biyun zai da cikin mai.
Ya kamata, wallahi ya kamata.
Kawai zo.
Haba ni sai ba dan rashin zuciya.
Wawa kawai.
Eh, a yanda ima har a ce gashi ma ki tashi kina rawar jiki ki tafi. Haba ni sai ba. Eh? Kin ga daga kanki kallon ne. Namiji goma ba uba goma ba ne. Kina ji na? In Allah ya da yanda i miki ɗin nan sai Allah ya musaya miki da alheri. Kin ji ko? Ya haƙuri, ya haƙuri.
To dama ba wani abu ba ne ya kawo ni illa na zo ne in share miki hawaye akan abin da abokina ya miki. Wato gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninki da Najib ba. So bisa haka ne na ga ya dace ni na zo na share miki hawaye akan abin da ya faru.
Salim kenan. Ai abu ya riga ya faru, sai dai kawai addu'a.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi.
Bisa haka ne ni ma na ga na yanke shawarar na ce me zai hana ni in zo in ainihin aure ki ba. Na san abin zai ɗan taɓa miki zuciya, to amma idan kika tsaya kika duba sai ki ga ai ba wani abu ba ne.
Aure Salim.
Insha Allah.
Cap.
Wato akan abin da abokina ya miki, dan na gaya mai gaskiyar abin da ya miki bai kyauta ba, yanzu haka magana ya mun hatta wayan ne mai baya ɗauka. So shi yasa na ga na yanke shawarar ni na aure ki saboda na share miki hawaye akan abin da ya yi miki, ko ba haka ba?
Haka ne. Salim, yanzu ina aure ka, mutanen waje da wani ido za su kalle ni?
Na'am? Gaskiya ne. To abin da nake so ki gane, idan har akwai wanda za a zaga ai bai fice ni ba. To amma ni kaina ɗin zan toshe kunnuwa na akan duk abin da wani zai ci. To amma zan iya baki lokaci ki shawara a kai ba? Yawwa.
To shi kenan, zan yi shawara.
Yawwa.
Nisaiba, ashe tunane-tunanen nan da a kai ba za ki daina ba? Sai kin ɗauko wa kanki ciwon da zai kashe ki? Mai takaita? Haba Nisaiba, tunani ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ina dalili?
Yawwa. To menene kuma ke nan?
Haba, haba. Kullum cikin tunani yarinyar nan shara fa take yi, ina cikin kicin ina aiki, in fito kawai sai na ganta ta yi tagumi, bata san ma abin da take yi ba.
To tunani me take yi?
Ya wuce Nazifi?
Nazifi? To, Ramatu dai yau bara wata wannan hanci. Abin da nake so wannan yarinyar ta sani cewa mu dai nan ɓangaren mu musulmi ne. Kuma wannan yaron saki uku yayi mata. Kuma ban taba jin inda aka yi saki uku ba kuma aka dawo kai aure. Duk yadda Nazifi yake son yarinyar nan, duk yadda take son sa, ba zai yi su yi aure ba. To dan me za su tsaya suna ɓata kansu lokaci?
Kuma abu na biyu, takaicin da muke ciki da bakin cikin da muke ciki saboda ke ne. Duk abin da yaron na yi miki shi ya sama a cikin wannan hali. Kaga ashe kamata yake ce kin goyi bayan mu, kin taya mu jin wannan takaicin.
Gaskiya.
To abin da ke so za a yi, ina tabbatar miki cewa ba zai yiwu ba a baje tare da cokali. Saboda haka kamar kina so ki ɗauko gwamnati ki ɗauki dala da goron dutse. In za ki gaya mata ta haƙura, ta haƙura, amma ba za ta haƙura ba to ta sani abin da take nema dai ba zai yiwu ba. Saboda haka ni na tafiya ta na barku.
Haba ni sai ba. Haba ni sai ba.
Mama ki haƙuri. Insha Allah, in Allah ya yarda yau na daina tunanin kowane ɗa namiji a cikin zuciya. Kuma in Allah ya yarda cikin gidan nan yau za ta kasance a cikin farin ciki saboda ba zan ƙara tunanin wani baƙin ciki a zuciyata ba.
Amma da za ki yi min haka, an yi kudajen gama min komai ni sai ba.
Kai kullum sai kai ta min wata ƴar fara'a har yanzu.
Gaskiya ne, ai kin san ina son zama weekend saboda in zauna in ta kallon ki.
Allah ko?
Kin san ban cika son ina nisa da ke ba.
Ai kuwa yau ma kuɗin injin ƙasa a ta zafi ta yawa.
A haba, zafi ko? Ai mai ne da tsada. Wato Aisha, na lura da wasu 'yan abubuwa a gidan nan. So na lura ayyuka sun ɗan miki yawa a gidan nan. Kin gane? Kuma gashi in na fita ki ta zama a gida, ƙaton gida kamar wannan ke kaɗai. So ni ban cika son ga kina shan wahala ba. Kin gane? Saboda ina son na ga kina ɗan hutawa gaskiya.
Salim, kai ma ka cika wata irin magana. Wani irin wahala? Dan aikin gidan nan shine zan sha wahala? Daga shara sai wanke wanke sai dan girka abinci shine wahala? Sharan ma da ba nike wani lokaci sai yara sun shigo su suke dan yi min ita. Haba da Allah, ni ba wata wahala wallahi.
To haka ne. To wato bisa haka ne na ɗan yi wani nazari, na ɗan yi wani shawara, na ga ya dace a ɗan wato ainihin a ɗan sama miki ƴar abokiyar zama, kin gane? Wato ina nufin a ɗan miki ƙanwa wacce ko da kin ga bana nan za ku ɗan zauna kuna ɗan hira, kin gane dai ai, kin gane za ta ɗan dinga taimaka miki. Kin ga kin zama ke yaya.
Allah kai. Kai wallahi wani lokaci ka fiye tsokana, wani irin kuma abokiyar zama ƙanwa. Ni ba na son tsokana na irin taka wallahi da kake yi.
To a dai magana aure gaskiya babu wasa. Haba. Abin da ya zaunar da ni kenan in shaida miki.
Don Allah ka daina tsokana ta haka nan Salim, ni dai tsokana na yau ta ishe ni.
Hmm?
Haba da Allah, ka daina tsokana ta haba.
To mun taɓa irin wannan wasan da ke? Hmm?
Da Allah.
To abin dai da nake so in shaida miki kenan, magana aure ba wasa ba ce. Gaskiya ce insha Allah.
Aure? Kaga malam, ka tsaya ka min bayani. Wai tsaya, da gaske kake ko ba da gaske kake ba?
Wallahi ba da wasa nake ba.
Hada wallahi? Hada shan hada rantsuwa?
Ai shi yasa na gaya miki.
Wallahi fa ka ce. Kanka ɗaya kuwa? Aure fa kake faɗa za ka yi.
Ki kika gani a nan?
Haba da Allah malam.
Hmm?
Aure fa kake faɗa.
Insha Allah.
A'a ba da Allah, haba da Allah.
To dama dai na fita haƙƙinki ne. Abin da ya zaunar da ni kenan.
Haba da Allah, aure.
Aure shine abin da ya zaunar da ni.
Aure ka ce fa.
Insha Allah.
Aure ko shekara ɗaya ban cika a cikin gidan nan baka ce za ka yi min kishiya. Haba da Allah malam, wallahi ba zai yiwu ba.
To ai kin yi ƙoƙari ma.
Ba zai yiwu ba na gaya maka.
Wasu ma da sun zo wata 3 ma an masa kishiyar, ni da ina laifi da hannun shekara 1 da ke.
Ka tuna fa tun muna gida fa ka ce ka yi min alkawarin ba za ka min kishiya ba, amma kuma yanzu da rana tsaka ka ce za ka kawo min aboki ya zama. Ai wallahi ba zai yiwu ba.
To ki sani ai komai na iya canzawa.
Ka haba malam.
Komai na iya canzawa. To ni dai abin da na riga na yanke kenan, aure shi zan yi, abin da ya zaunar da ni kenan, sai na dawo.
Za ka ƙara aure.
Sannu 'yan mata.
Na wuni?
Ina lafiya.
Lafiya.
Da Allah gidan Alhaji Muhammadu mai atamfa nake tambaya.
Ok, ai maƙwabcinmu ne.
Allah sarki, to alhamdulillah. To nuna min gidan da Allah.
A gaskiya yanzu ba zan iya inda yake.
Ok, ba nan kusa ba ne?
Ba nan kusa ba ne gaskiya saboda ni ma aiki na aka sai dai muka kwatance.
To.
Idan ka miƙe wannan straight line, ka gane?
Eh, eh, wannan layin.
Ka kai ƙarshe hannunka na dama gida na ɗaya na biyu shine gidan.
Eh. To. Ok. To nan ne gidan shi? To ya sunanki?
Sunana Nusaiba.
Saiba. To iko Allah, ke maƙociyarsa ce?
Eh.
Ni to Saiba, na gode ko?
To ni ma na gode.
Bani sunana Alhaji Kabiru.
Ya komi?
Alhamdulillah.
To na gode sosai. Kin ce ke makociyarsa ce. Kuma idan aka zo aka ce ni sai ba shikenan.
Shikenan.
Ko dai za a ban nan ba ɗin?
A'a.
A ba a ban nan ba ban ɗauka ba? Gaskiya na ji daɗi sosai tunda faɗuwa sun je ta zo daidai da zama da lokacin da tambaye na je na samu Alhaji kuma mun gama shi ai abokin sana'ata ne. To abin da nake so da ke shi ne na zo miki godiya, kuma abin da ya sa na jira har kika dawo daga wannan aiki naki saboda in ƙara miki godiya. To amma kuma tun juyawa ki da kika tafi sai zuciyata ta ɗarsa wani abu. Ita kuma matsalar zuciya kenan, har idan ta ɗarsa wani abu akwai matsala idan ba a yi maganinsa ba. Haƙiƙanin gaskiya zuciyata ta ɗarsa soyayyarki wanda ya sa na jira sai da kika dawo. Ina tambayan yaro ina gidan su sai da ya nuna na ce to sai kin dawo kin same ni. Shi Alhaji abokin kasuwanci na ne, na gama shi. Abin da nake so da ke, na san ke ba aure a kanki, kuma ba za a ce babu wani wanda kuke tare da shi maybe ko kuke soyayya ko kuke shirin yin wani abu da ya ƙunshi aure ko makamanta haka ba.
To Alhaji Kabiru, na gode.
To na adala.
A gaskiya ni dai ba budurwa ba ce, na taɓa aure. Sai in ce ni bazawara ce.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To amma mutuwa ce ta raba ko kuma saɓani na rayuwa?
Ka san dai rayuwar zama aure sai haƙuri.
Sai haƙuri, gaskiya ne.
Sai dai haƙuri.
Allah ya samu dace. Ba komai, ni misali wannan abin duk ba zai hana wannan abu da ya ɗarsa a zuciya ya goce ba. Ba ko ɗaya ne, kina da 'ya'ya?
Ban da shi.
To ai kin jima ke da mai auren mai bambanci na ku da mara auren. To alhamdulillah ko kina da su ma ni mai riƙe su ne. Tunda har na ɗarsa a raina ina son ki. Don haka ina son na aure ki, me za ki fito da bakin ki?
Eh to a gaskiya ni dai yanzu ba ni da ra'ayin yin aure saboda na fi so in huta.
Musamman ki yi haƙuri, sabo ne ni auren ki. Da na faɗa miki wasu abubuwa, to amma bari in faɗa miki kaɗan. Rayuwa ba komai ba ce, ban san me ya haɗa ki da mijinki ba. Aure halak ne, barin shi halak ne. In gane rashin jin daɗi yakan sa a rabu. To amma ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Ni na ɗarsa ina son ki kuma zan aure ki.
To shikenan. Zan je in yi shawara.
To ba damuwa. Ki wannan zan iya baki dama, shawara yana da kyau ko ba da wani ba da ranki ma za ki iya shawara. To amma ina son a yi shawara mai kyau, da gaske nake auren ki zan yi.
Shikenan.
Yawwa, na gode sosai sosai, ba ki gaida mutan gidan naku.
Ba matsala. So ka an samu.
To amma yanzu dai lambar dai ai a ban ko tunda yanzu ba wani na zo nema ba, ke na zo nema.
Ka an samu ta. Sai kai shawara.
To me zan samu sai ba na?
Duk abin da ka saka.
To na gode sosai.
To ni ma na gode.
Yawwa, to ki gaida mutan gidan.
To.
Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya tabbatar mana da wannan rana. So babu abin da nake nema a gare ku illa haɗin kanku. Haɗin kanku shine zai tabbatar min da kwanciyar hankalina da har zan samu damar nemo mana abin da za mu rufa wa kanmu asiri. Ko ba haka ba?
Haɗin kai zaman lafiya a gidan nan ai ya ƙare a wurinka tunda har ka auro mata abokinka kuma aminiya ta ƙawata. Wallahi yanzu aka fara tashin hankali a gidanka.
Haba yayata, ai dan mijinki ya aure ni ba wani abu ne.
Ta min baki munafukai a zalimai, ka tashi ka auro mata abokinka, kin tashi kin aure shi a matsayinki na ga idan da za ku kalli Najib idan ya dawo garin nan.
To, kar da yake
Ya saki mata ka aura.
To kar da yake manta shi komai nufi ne na Allah, kuma wannan aure da ni Allah ne ya kaddara shi kansa idan ya dawo tarar da ni na aure ta babu abin da zai, saboda babu wanda ya isa ya ja da ikon Allah. Allah shi ne ya kaddara zan aure ta ba wani ba. Ina fata kin gane. So abin da na ga ya kamata ya aure ya kamata mu ɗan shiga daga ciki, na ji cikina na ɗan abin da ya kamata in ci abinci. Wannan surutun da ta yi ya sa yunwa ta zo. So ina ganin za mu iya shiga daga cikin ci abinci ko?
Aure da nufin Allah, aure kuma an riga an yi shi, sai kuma me?
To, mu je ku?
Ai.
Yawwa.
Da fatan ma ba za a kawo mana nan ma ba za a kawo mana gardin ba.
A nan gidan ba za ta kawo mana gardi ba. Kin gane?
Gaskiya wannan rana ce ta farin ciki da alfahari a tare da ni, tunda rana ce da kika amince za ki aure ni.
Gaskiya ne, amma kuma za tsoro kuke bani. Saboda ka san Hausa sun ce ruwan da ya dake ka shi ne ruwa.
Gaskiya ne. Wato kin sha dukan ruwa kenan. To alhamdulillah, kin yi generalizing, kin ce maza. Gaskiya ne, ni ma na san halin namiji. To amma insha Allah ba ni jin za a samu akasi ta ɓangare na. Zan yi iya ƙoƙari in ga cewa na yi abin da zan kyautata miki in faranta miki.
Gaskiya ne, daɗina da maza kuna da daɗin baki. Idan mace kuna neman mace a waje, kun yin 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 kun gama, amma tana shiga ciki to kashin ta ya bushe.
Wato yanzu ni ne yan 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 yan. Duk abin da nake faɗa yan yan yan. To kin san me yake faruwa ne? Gaskiya ne, baki ƙarya ba. Haka ba za su ke. To amma ni zan yi iya ƙoƙari saboda aure amana ne. Zan yi iya ƙoƙari in ga na riƙe wannan amana, na kula da hakkinki. Ya kasance cewar ni ta ɓangare na in ƙuntata miki, in Allah da ba zan yi shi. Sai dai ki fatan Allah ya zaɓa mana abin da ya ba alheri.
To amin ya rabbi samawati.
Yawwa.
Haba Aisha, me ya zafi haka? Ba kya gani na da kika buge ni?
An bangaje ki ɗin duk abin da kika san zaki iya yi a cikin gidan nan ki yi.
To bari in gaya miki ki ji. Yadda kike tunkaho zaman aure kike, haka ni ma nake tunkaho zaman aure nake. Don haka a duk bana da kowa, bari in gaya miki. Kuma ki sani wallahi na fi ƙarfin ki.
Samun wuri.
Ƙwarai kuwa.
Hakkin yi baki ɗan zuwan ki gidan nan.
Ai, kalle ni sosai.
Hey.
Ya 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 ya.
Ƙwarai kuwa. Faɗi ki sake maimaita.
Ya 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 amarya, me ya faru?
Me za ta yi maka bayani?
Me yake faruwa?
A taimaka bani ba ita ce amarya yar gaban goshi ba.
Amarya, me yake faruwa ne?
Wai haka kawai ina ɗan duba wani abu wani ina zo in tana zo binkice ni tai. Ha na ce mata me ya faru, tsaya tana min cacan baki. Ka da san da ni a gidanmu ban gaji faɗa ba, kuma ni bana masa.
Ni san haka.
To dan haka ni ba zan iya ba. Gidanmu zan koma.
Ki tafi ina? Ki tafi ina?
Gida. Eh.
Wannan ganganci ne, ke ki bar gidana? To sai dai ita, ai ke zama daram yanzu kika fara a gidan nan ke.
A to gaya mata.
Saurari ki ji abin da zan gaya miki daga yau sai yau. Harara kallon banza kika kare mata, ni da ke ne, idan ta kuma ki gaya mu sai kin gane kuranki. Ita ta tafi.
To ai na gaya maka ni ban iya faɗa ba kuma ban iya masifa ba kuma a gidanmu ban gada ba.
Tsaya ki ji, tsaya ki ji, abu kin san me za a yi? Ban mata falon ma ita za ta huta kawai, bar ta a falon.
Allah.
Me a cikin falon gaga?
Wato Alhaji Kabiru, ba wani ɓoye-ɓoye zan maka ba. Allah Ubangiji shi ke yin abin da ya so a daidai lokacin da ya so.
Gaskiya ne.
Za ka yi mamaki irin binciken da na yi a kanka, domin na sha wahalar auren yarinyar nan.
Allah sarki. Gaskiya ne.
To da Allah ya sa ta zo ta shaida mun kai ne kake son ta. Kwarai da gaske na yi cikakken bincike a kanka, kuma na san iyayenka yanzu, kuma na san inda kake aiki, na san komai naka, sai dai baka yi haƙuri na zafafa.
Ba damuwa.
Yawwa.
Haka ake so ai, it's good to know wala mu'amala.
To abin da ya sa na ce ka zo shine, idan har da gaske kake, to ka turo magabatan ka mu zo mu daidaita a yi aure yarinyar nan kowa dai huta. Ka dai ga ba zaura shi ba wata budurwa ba.
Gaskiya ne.
Eh.
To alhamdulillah. Wannan abu ne wanda yi wa kai ne. Tun da ni ma ba abu ne na fara kai na ba.
Gaskiya ne.
Kuma zancen a ce za a je a zauna da magabata a ɗau wani dogon magana. Abin da kawai zan ce ranar Asabar mai zuwa ina ganin sai a ɗaura auren. In na je zan shaida musu, sai su zo. Amma wannan dai ina ganin wai in yanke ne da kaina tunda su dai buƙatar daman su zo ne abin daman da gani ne, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To in zan je in shaida musu sai su zo sai a sadu a san juna, sai a ɗaura in Allah ya yarda.
To shikenan Alhaji Kabiru, ƙwarai na yi matuƙar farin ciki a ciki domin ba da yi dogon bayani na je sha wahala aure kuma.
To ai maganar ma da gaske nake ai bata taso ba saboda ai ba yara ba ne mu.
Yawwa. Gaskiya ne.
Kuma duk wannan al'amari ka tafi gun mace ka je ka zauna kuna magana da ita na mito.
Shi ne kuma.
Gaskiya magana ce ta na gani ina so ka.
To ba komai. Allah Ubangiji ya shige mana gaba.
Amin da zan shaida musu in ya so su yi su zo ko wajen jibi.
Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri a cikin sa. Eh. To ba problem.
Eh, sai a turo su magabatan Allah ya a tashi lafiya za su yi insha Allah.
Eh. Yawwa. To na gode fa. A gaishe su.
To ina ganin in dai ba da ke za mu tawo kuma sai ki koma.
To shi kenan. Ya mai gidana, ya abin da nake alfahari da shi a matsayin miji. Amma dai ina fatan cewa ba daɗewa za ka dawo ko?
To ai kin san na ɗau alƙawarin ba zan ƙuntata miki ba. Duk abin da kike so shi zan miki.
Gaskiya.
Zan da wuri insha Allah. To amma kar ki manta ko kuma baki sani ba. Akwai abin da zai ɗan tsayar da ni kaɗan. Za mu tafi hajji ne da ke. Eh, na biya mana hajji. So wannan ejen da zan tsaya in gani na san shi zai ɗan ɓata min lokaci.
Wayyo Allah, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amma I'll be back early. Amin amin, kar ki damu.
Allah ya baka abin da kake nema.
Menene to? Ah, ba matata bace ke, menene kuma? Hmm? Kar ki taɓa samun damuwa, wannan kamar yanzu kin fara tafiya kenan ai. Hmm?
Shikenan, me za ka siyo?
Duk abin da kike so faɗin su. Na ci ko na amfani ko na
Duk dai abin da ka gani ya dace da ni ka siyo.
chocolate. Ta ki tafi gida.
To shi to sai ka
Sai na dawo. Wannan idan yaron na ya shigo, wannan mutanen a buɗe store a fara fenti a gurin na. I don't want to see wannan gurin haka kuma.
shi kenan.
Ya isa da Allah.
Kai ka da Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Allah na gode maka, Allah na gode maka da ka.
Yare soyayya ta yi ƙarko, zuciya ta yi sama yanke kwari, soke ji da ke wasa na kwari, asamar soyayya ki fita ko yanayi. Nazari riƙe ɗan gata, na riƙe sanki saboda rana, sare so da shige ba gona, da fatanya aka motar gona, tsakiya sun yi ciki na kallo gare da ke wasa na kwari, asamar soyayya ki fita ko yanayi. So ka kula ban kaura nazari gani zani na miƙo gara, ya ka zo kai na riga ba saura nazari sinadarin so na riga mai haske sakaci da ke wasa na kwari, asamar soyayya ki fita ko yanayi. Uwar gida na ta karko gaba gata. Da ke wasa na kwari, asamar soyayya ki fita ko yanayi. Murmushin so ki kamar sai daɗi, na taɓo san ki zama sai garɗi, ki zuba mun madarar su daɗi, asamar so ki taho na garɗi sani. Da ke wasa na kwari, asamar soyayya ki fita nazari. Zuciya kai sarrashi, shimfiɗar so na gano mai laushi. Nazari. Na zo sai ka taho ba kunci da ke wasa na kwari, asamar soyayya ki fita ko yanayi. Yo salatin manzo dan gata, wanda sauran safa babu mugunta. Buri ya cika auren gata. Saka yara jini kai kallo yanayi. Da ke wasa na kwari, asamar soyayya ki fita ko yanayi. Yare soyayya ta yi ƙarko, zuciya.
Yake ci ba na iya tura kurar karaya ce a hannuna. Dole kuma sai na fito yanzu tun safe abu a sai guda ɗaya ma an rasa. Dole sai na fito kafin in samu abin da zan ci. Na je gida na kasa samun yadda za a yi. Sai ba ka Allah ya mai da
Sai kai haƙuri. Ko za ka iya neman wani sana'a.
Sai ba na gode. Allah ya saka da na gode. Sai ba.
A barka da zuwa.
Malam, lafiya lau wallahi, aiki kwana biyu.
Ya gida, ya gari, ya jama'a? Wallahi lafiya lau.
Ya al'amura mutan gari kowa lafiya lau.
Alhamdulillah. Kowa lafiya. Sai dai kawai dai kai kuskure.
Malam Bandar ke.
Ana ta yawo da kai yanzu abokinka, babban abokinka ya yi aure, ana ina abokan ango, ina abokan ango, sai wasu daban muka gani.
Na me? Abokina, wani abokina ciki kenan?
Kana da abokin da ya wuce Salim ne?
Salim yanzu ya yi aure, kana nufin ban sani ba?
Ƙwarai kuwa, daɗin abun ma dai matarka da ka saka ita ya aura. Yau sati, ƙwarai kuwa, yau sati 2 kenan da auren nasu.
Matana? Matana kake nufi wani da na saka?
Ai yanzu ba ma a fi sati ma da tarewarsa ba, sai ka je ka yi murna.
Matana wanda na rabu.
Ita fa wacce ka rabu da ita, sai ka je ka murna. Ni zan shige, sai mun haɗu.
Su daɗi azabar sauƙi ta hana garɗi sani wasa na ƙwarai azabar soyayya kyauta